Ikhtalafa ulama fi kayfiyatil julus fi salah. To sai Imam al-Qurtubi ya kawo wata mas'ala wadda ita wannan mas'alar a haƙiƙa ba ta da alaƙa da sallar jam'i. Alaƙar ta shine da siffar sallah. Yace malamai sun yi saɓani dangane da ya ake zaman sallah. Wasu malamai sun tafi akan zaman ainihin tawarruk. Zaman tawarruk shine ka zauna akan ɗuwaiwanka na ai duwawunka na hagu, ka goce kafafuwan gaba ɗaya su koma ɓangaren dama. Mun yi karatu mun siffanta shi a can baya. Imamu Malik a ainihin kan haka yake. Wasu malamai kuma sun tafi akan ainihin cewa dukkanin zama a sallah zai zama zaman iftirash ne, shine ka kwantar da duwawunka na hagu akan ainihin ƙafarka ta hagu, sannan kuma ƙafarka ta dama sai ainihin ka kafe ta. Wannan shine iftirash. Wasu malamai suka ce duk zaman sallah haka ne. Magana ingantacciya akan wannan magana guda ɗaya ce wadda ta daidai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ita ce duk wata sallah wadda ta zama raka'a biyu ce ko raka'a ɗaya, to shikenan zaman iftirash ake yi. Don haka duk wata sallah mai raka'a biyu, kamar sallah asuba, kamar sallar idi, kamar raka'o'i biyu na sallar magariba na farko, da raka'a biyu ta sallar ainihin wato isha, da raka'a biyu ta sallar ainihin azahar da la'asar, da duk sallar tarawihi da kake, da sallar shafa'i da kake, da witiri, duk wata sallah wadda take da raka'a biyu ko raka'a ɗaya, ainihin zaman ake mata. Sai jama'a su kiyaye, shine zaman da ainihin wato zaka zaunar da wannan kafa taka ta hagu haka, ka kwantar da ita, sai ka kwantar da duwawunka, wannan kafa kuma sai ka kafe ta. Misalin wannan ainihin a aikace shine gashi haka haka, ina fata an gane. Wannan zama shi ake kira iftirash. To dukkanin raka'a biyu da raka'a ɗaya haka ake mata. Dukkanin sallar da take da raka'a uku kamar magariba, to a raka'a ta uku ɗin, da sallar da take da raka'a huɗu a raka'a ta huɗu ɗin, da sallar shafa'i ka kiyaye, da wutiri wadda za ka yi ta raka'a uku gaba ɗaya ko raka'a biyar gaba ɗaya, irin wannan zaman ainihin za ka yi. A duba haka, wannan zaman shi ake kira tawarruk. To shi wannan zama na tawarruk, kaga za ka goce ainihin ƙafarka ne ta hagu, sai ta ɓullo ta leƙo nan a ƙarƙashin ƙwaurinka na dama, sannan kuma wannan ƙafa taka ta dama ita kuma ka kafe ta. To akwai riwaya biyu a nan, in ka yi haka ya yi daidai, in kuma ka kwantar da wannan ainihin wato ƙafar taka ta dama ya yi daidai. An samu dukkansu a cikin ingantattun hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka jama'a sai a kiyaye, tare da cewa wannan bayani ne na siffar sallah, amma dai mun tsaya mun yi shi a babin da ake magana akan sallar jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimaka.